Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. A yau bidiyon mu za mu nuna muku yadda za ku haɗa sticker a wayar ku ta Android. Sticker irin wanda za ku ga an haɗa sticker ana turawa a WhatsApp, something like that, kamar haka. So ku biyo mu cikin shirin kai tsaye domin ganin yadda za ku haɗa kuma ku ƙirƙiri taku sticker naku. So da farko dai, yadda ake haɗa sticker yana da buƙatar wani application guda ɗaya. Application ɗin shine kamar haka. Sunan application ɗin shine Sticker Maker. Idan ka je za ka yi downloading ɗinsa a Play Store ko dai dukkan inda kake yi downloading ɗin application ɗinka, sannan sai ka zo ka yi installing ɗinsa, ka sauke shi haka. Mu already mun riga mun ɗauko namu. So kai tsaye idan kana so ka haɗa sticker, tunda mun ɗauko shi, bari mu shiga cikin tutorial ɗin kai tsaye, sai ka danna shi kamar haka. Wannan ita ce fuska ta wato shi application ɗin. Abinda zai fara nuna maka kenan, sakamakon mun ɗan yi ma aiki da shi, ga wasu stickun na har sun yi saving a kan shi. So abu na farko da za ka yi a nan gurin shine sai ka danna, misali kai tsaye sai ka danna kan wannan memes ɗin nan. Gashi nan, duk inda ka shiga da sticku ne kala kala a ciki. So za ka iya danna kuma kan wannan plus ɗin nan, alamun cewar wata sabuwa za ka yi. So kai ka danna shi kamar haka. So idan ka danna shi, zai buɗe maka fuska kamar wannan, kamar yadda kake gani. So kai tsaye ga inda aka sa "add image" nan, wannan zaɓi na farko. So shine asalin hoton da kake so ka mayar da shi sticker, shine zaka shiga ka ɗauka a nan. So yanzu misali bari mu je mu ɗauki hoton mu guda ɗaya wanda za mu ɗora mu mai da shi sticker. So idan ka buɗe, zaka ga cewar gashi gaba ɗaya hotunan ka sun riga sun bayyana a nan gurin. So abin da za ka yi a nan gurin, sai ka zaɓi hoton da kake da buƙata. Idan kuma baya nan, sai ka shiga select image ɗin nan, ka je ka zaɓe shi a ciki. Yanzu kamar yadda kuke gani, ga hotuna nan suna ta buɗewa. So yanzu ƙaddara cewar duk babu hoton da za mu ɗauka a nan, sai mu shiga cikin wato asalin kan wayar mu, sai mu ɗauki hoton da muke so mu duba a ciki. Yanzu bari mu je mu shiga cikin album kamar yadda kuke gani. Mu ɗauki wannan hoton da kuke gani a nan gurin kamar yadda kuke gani. Yanzu bari mu maida wannan hoton sticker kamar yadda kuke gani. Yanzu bari mu ɗora shi ku gani. So gashi nan kuna gani, bari mu je mu gyara shi. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi nan zai buɗe maka wannan fuska, sai ka gyara shi nan, za ka saita shi dukkan yadda kake so, sai ka gyara shi sosai. Kun gane? So yanzu misali idan wannan ya mana, sai mu zo sai mu crop ɗinsa kamar yadda kuke gani, sai mu saving ɗinsa a haka. So gashi nan za ku ga cewar ya yi saving. Sai mu zo mu danna masa kan wannan automatically ɗin nan. So shikenan, za ku ga cewar gashi nan ya nuna maka fuska kamar haka. So abu da za ka yi a nan gurin, sai ka zo ka danna next ɗin nan, gashi nan daga sama. So gashi nan, sai ka zaɓi wannan line color ɗin nan. Idan ka baka buƙata, sai ka sa shi haka. Idan kuma kana buƙata, za ka iya sa shi a haka. Za ku fahimta, gashi nan, wannan shine line color ɗin nan. So yanzu misali mu yanzu bari mu cire shi gaba ɗaya tunda ba mu da buƙatar shi ma kwata-kwata. So yanzu sai ka zo ka danna kan save ɗin can. Idan ka danna save, gashi nan ya kawo maka wannan fuska kamar yadda kake gani. So nan sai ka zo ka duba ga icons nan, dukkan kalan icons ɗin da kake buƙata in ka sa, za ka saka masa a ciki. Idan kana da buƙatar, sai ka sa. Gashi nan zai ringa canza maka abubuwa kala-kala, ga su nan a ciki, gashi nan. So nan duk wanda kake da buƙata za ka ɗauka ka sa. So idan kuma baka buƙata, za ka iya fitowa kamar haka. So idan ka fito, yanzu misali bari mu shiga cikin wannan background ɗin nan. Shi kuma idan ka zo, za ka ɗora masa kalar background ɗin da kake da buƙata. Yanzu misali mu ɗora masa wannan background ɗin. To idan ka zo nan kuma, ga inda aka sa text nan, za ka iya danna masa alamar text. Za ku ga cewar a jikin ana ɗan yin alamun rubutu da sauransu. So kai tsaye sai mu danna. Yanzu bari mu gani, sai mu samu rubutun da zai yi daidai da abin da yake bayarwa. Yanzu misali bari mu dan je mu ɗan yi wani rubutun kaɗan a kai. Sai mu goge wannan na kai. Yanzu misali bari mu rubuta me haka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai ka danna na tsakiyar nan. Za ka iya ƙaro masa girma yadda kake da buƙata, haka kuma za ka iya rage shi. Gashi nan, ga kuma wannan color nan irin na wanda yake zagaye lambobi kamar haka. So Nan kamar yadda kuke gani. So idan ka gama danna haka, ga A ta farko nan, ita ce inda zaka zaɓi kuma a color na shi wannan wato text ɗin. Yanzu misali bari mu zaɓi kamar kalan ja haka, ko kuma bari mu zaɓi wannan kalan. So idan ka saita shi kamar haka, sai ka zo shi kansa wannan na background ɗin, sai ka saita shi shi ma yadda kake da buƙata kamar haka. So idan ka saita shi kai tsaye, sai ka shiga kan continue ɗin nan. Idan ka faɗa kan continue, sai ka zo ka saita shi shi kuma yadda kake da buƙata shi ma gashi nan. So za ka iya ƙara masa girma, ka yi amfani da hannunka guda biyu na screen ka ƙara masa girma, ko ka juya shi duk yadda kake da buƙata. Yanzu misali sai ka bar shi a haka. Gashi nan, me haka? So ka gani? So haka ne za ka bi domin haɗa sticker ka. To kai tsaye idan kana so, sai ka shiga kai saving ɗinta kamar haka, sai ka je ka danna kan wannan save ɗin. So sai ka shiga enter pack name. So yanzu misali zan iya sa Nasara Tech TV, ya kai saving. So za ku ga cewar kai tsaye ga ta nan ta bayyana. To tana bayyana anan, za nuna maka cewar a wanne WhatsApp kake so kai amfani da ita, normal WhatsApp ko kuma WhatsApp Business. Idan kuma GB ne, kowanne kala ne zai bayyana ma shi a nan gurin. So kai tsaye misali sai mu shiga cikin WhatsApp Business ɗinmu kamar haka. Kai tsaye zai kai ka cikin WhatsApp ɗinka. Yanzu bari mu shiga, sai ka shiga kan "Would you like to add Nasara Tech TV to WhatsApp Business?" Yes, sai ka danna shi add. Sai ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗin. Idan kuma Telegram kake so ka kai shi, gashi nan a nan gefe. So amma mu yanzu bari mu kai shi cikin WhatsApp. So sai ka shiga WhatsApp Business. Ok, yanzu ya riga ya je kenan. Gashi nan inda aka sa open WhatsApp domin ka je ka neme shi. Yanzu bari mu je mu buɗe shi. Kai tsaye yanzu mun shiga cikin WhatsApp ɗin. So misali idan kana so ka fito da shi ka ga ina za ka yi amfani da shi, sai mu shiga cikin kamar cikin, bari mu shiga cikin wannan WhatsApp ɗin. Yanzu bari mu je mu yi amfani da shi. Kowa ya san yadda yake fito da nashi wato sticker. So yanzu misali gashi nan za ku yi ta dubawa, ga sticker nan su, amma duk baka zo gan shi ba. Gashi nan gurin, ka ci gaba, gashi nan gaba. So kai tsaye za ka ga cewar gashi nan ya bayyana. Za ku ga ya sauka kan screen ɗin. To shikenan, ka gama haɗa wato sticker ka. Gashi kuma wannan application ɗin free ne, ba wai sai ka kunna data ko kuma something like that, free ne. So yanzu bari mu kunna data domin ya mana saving ɗinsa a cikin WhatsApp ɗin, tunda yanzu a cikin WhatsApp muke, mun riga mun fita daga cikin shi wancan application ɗin. Yanzu bari mu kunna data mu gani. Amma da Allah kar ku manta da danna mana alamar like akan bidiyoyin mu idan sun burge ku. Kuma da Allah waɗanda ba su danna mana subscribe ba, su taimaka su danna mana subscribe. Mun gode sosai. Ku saurare mu kuma a cikin wasu bidiyoyin namu na gaba. Mun gode.